Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 16 ga watan Rabi'u Sani, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 18 ga watan Oktoban shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Yau kusan watanni 15 da aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, komi ya hito ga hili ƙarara a game da halin tagayyara gami da taɓarɓarewar al'amura ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, da cani da kwambaganin da ke rufa masa baya suka tsunduma wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Ba yau ba ake musu hannunsu mai sanda dangane da muguwar hanyar da suka ɗoka ta mai da ƙasa baya, abin da haifar da hancakalewa al'amura ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Kasancewar demokaradiyya ta shiga mugun matsayi, ƙasashe da dama da ƙungiyoyi daban-daban na duniya suke ci gaba da nisanta kansu da al'amuran waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa. Matsala ta baya-bayan nan da ƙasar mu ke fuskanta ita ce kasa cika alkawalla ko kuma sabke nauyin da ya rataya bisa wuyanta akan maganar basussukan cikin gida da na waje. Babban abin da ke ɗaukar hankali shine ƙwafewar da baitulmalin gwamnati ya yi sakamakon cin hanci da rashawa da handama da babakere da suka yi kaka gida tun bayan kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yuli. Bayyana take ga hili akwai matsala babba wagegiya tsakanin waɗannan sojoji angulu da kan shamuwa da Bankin Duniya, Banque Mondiale, da kuma Banque Africaine de Développement da ake kira da suna BAD, da suka ce sun ci tuwon kwashi akan maganar hiddu kuɗi daga wajejen nasu. Ba don komi ba, saboda waɗannan sojoji sun tagayyarar da tattalin arzikin ƙasar mu ta Nijar. Abin har ya kai su ga inda ba su iya cika alkawalla ta hanyar zuba kuɗaɗen da ya kamata su zan zuba ma waɗannan bankuna lokaci zuwa lokaci. Abin da zai haifar da babban gibi da kuma tsaiko wajen saka jari a game da wasu ayyukan raya ƙasa. Kuma manazarta al'amura na ganin cewa idan har ba a ɗauki wani mataki cikin gaugawa ba, wannan takaddama tsakanin Bankin Duniya da BAD da kuma waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa, to abin zai iya shafi fannoni daban-daban na ci gaban al'umma irin su kiwon lafiya, makaranta da dai sauransu. Ba yau ba ne ake musu hannunsu mai sanda a kan matakin da suka ɗauka na liƙe iyaka tsakaninmu da ƙasashe maƙwabtanmu, musamman ma Jamhuriyar Benin, abin da ya ji ma tattalin arzikin ƙasarmu ta Nijar ƙwaran gaske. Kasancewar daman waɗannan sojoji sun tagayyarar da ita ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Kuma abin da ya haifar da haka ita ce handama da babakere da waɗannan sojoji suka maida ma hankali ƙwaran gaske, abin ya zame musu tamkar ibada. Tambayar da da yawa daga cikin manazarta al'amura suke yi ita ce, ina makomar rayuwar talaka bawan Allah cikin ƙasar mu ta Nijar, kasancewar ana ci gaba da yi mai matsan lemun tsami? Kowa ya san da ana amsa kuɗi cikin salula, ana amsa kuɗi idan mutane za su shiga jirgi, ana amsa kuɗi idan mutane za su shiga bis, ana amsa kuɗi wajen taksiman da 'yan kabu-kabu da sunan cewa labasannu ne. To amma abin da ke gaban mamaki, har yanzu talaka bai gani a ƙasa ba, duk da cewa ya tsinci kanshi cikin mawuyacin hali sakamakon ambaliya, taɓarɓarewar tsaro da ta sa da yawa daga cikin al'ummomi mazauna karkara ba su ma samu damar su shirke gonakinsu, ballantana su yi ta ma samun wani abu. Gashi kuma takaddama ta kace me tsakanin mushannin makarantar boko, musamman ma contractual, da waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa. Duka daman ƙaryar bado ta ruwa ce. Matsawar aka ce babu kuɗin da ke shigowa daga irin waɗannan bankunan raya ƙasa, to.
To mawuyacin abu ne wanga amshe-amshen kuɗi da matsan lemun tsami da ake ma talakawa ya iya cike giɓin da ke da kwai a ɓangaren kiwon lafiya, ilimi da sauran al'amuran raya ƙasa. Kai dai a takaicen takaicewa, bayyana take ga hili waɗannan sojoji an kai su ga bango. Shi ya ma suka mai da hankalinsu sosai-sosai wajen yin ɓadda idon 'yan kallo gami da bumbunkari. A gefe guda suna zare ma mutane idanu, suna kawo musu nesa kusa. An tauye 'yancin faɗa albarkacin baki, ana danganta duk wani wanda ya so ya waye kan talaka bawan Allah da sunan maƙiyin ƙasa. Alhali babu babbar ƙiyayya da aka nuna ma wannan ƙasa tamu ta Nijar tamkar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, kasancewar ƙasar mu tana zamana lahiya, komi na tahiya salim alim. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da ake ci gaba da garkuwa da shi da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya, cewa ya ji ya gani arzikin ƙasa na ƙasa ne, kuma ya aza ƙasar mu akan hanyar da za ta daina shan hitsarin wari, tun da zancen nan da ake da ba su aiwatar da wannan karan aiki ba, da tuni an fara lissafa ƙasar mu cikin mayya-mayyan ƙasashe, kasancewar tattalin arzikinta za ya kai matakin da ake ce ma croissance à deux chiffres. To amma yanzu menene ake gani? Sai dai gatana gami da rainin wayo da ake nan ana ta yi cikin ƙasar mu ta Nijar, ba don komi ba, don a ci gaba da yawo da hankalin al'umma. Alhali a gefe guda waɗanga mutane da suke kiran wata kalma ta souveraineté su ne mayya-mayyan maƙiya ƙasa. Ƙaƙa za a yi ƙasa ta sami 'yancin kanta, ana handama da babakere, ana karyawa inda ba gaba, ana mulki irin na kama karya, ana yin abin da ake ce ma parent ami et connaissance. Kuma a gefe guda sai a koma ana zargin wasu ƙasashe waɗanda sun san daraja da mutuncin ɗan adam. Yanzu abin da kenan yana faruwa cikin kwanan nan ya kamata a ce ya zame ma dukkan wani mai goyon bayan waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa darasi. Kururuwar da aka yi ta yi na cewa an kama Kemi Seba saboda ya je ƙasar Faransa, wasu na ganin cewa a yanzu shikenan ta ƙare mushi. Yanzu kuma jiya kwatsam sai aka ji an ce ai an sallami Kemi Seba ba tare da ƙasar Faransa ta tuhume shi da laifi ko ɗaya ba. Kuma sai aka ji rige-rige sakwab, maganganu sun sake, wasu daga cikin masu goyon bayan sojojin har sun ma koma suna zagin shi Kemi Seba. To ina ikirarin da kuka yi ta yi na cewa ku Panafricanist ne? Kenan abin da ya kamata a lura a gane a game da wannan lamari, akwai lauje cikin naɗi. Ƙaƙa za a yi a ce gwamnatocin demokaradiyya su kaɗai ne ake zagi, ana yabon gwamnatoci irin na kama karya? Alhali babu abin da ya mai da Afirka baya tamkar ire-iren waɗannan gwamnatoci irin na kama karya waɗanda ba su san kima, daraja da mutuncin ɗan adam. Yanzu a ɗauki misali, ɗaya daga cikin waɗanda ba su goyon bayan waɗanga gwamnatoci ne irin na kama karya ya shigo cikin ƙasashe makamantan jamhuriyar Nijar, Burkina Faso ko kuma ƙasar Mali. Da ƙaƙa al'amarin shi za ya kasancewa? To yanzu wannan abu da ƙasar Faransa ta yi ma Kemi Seba ya kamata a ce ya ishe ku babban darasi, saboda an kwatanta an san kima da darajar ɗan adam kuma ana darajanta doka da oda. Saɓanin ƙasashe irin namu da ake cin zarafin ɗan adam, aka tauye haƙƙin faɗa albarkacin baki, mutum bai yi laifin zamana ko na tsaye ba sai a danganta shi da maƙiyin ƙasa ko a danganta shi da ɗan ta'adda. Alhali babu 'yan ta'addar da suka wuce mutanen da suka murɗe wuyan demokaradiyya suke karyawa inda ba gaba. Sannan kuma babu ta'addancin da ya wuce handama da babakere ta hanyar yin rubda ciki da dukiyar ƙasa aka maida ta tamkar ta gado. Babu ta'addancin da yake nepotism, abin da suke yi parents amis et connaissances, hatta ɗiyan da suka aihuwa da cikunansu suna kawo su akan matsayin da bai dace da su ba. Babu mayya-mayyan maƙiyan ƙasashe namu na nahiyar Afirka kamar waɗanga mutane da ke goyon bayan mulki irin na kama karya wanda ke tauye hakki da 'yancin ɗan adam. A dibi tsarin zamantakewar jama'a irin na gadin-gadin. Shin abubuwan da waɗanga sojoji suke yi hakan ga uwaye da kakanninmu suka rayu? Kenan demokaradiyya ita ce ta wanke duniya, demokaradiyya ta hanyar ta ne ake samun ci gaba, ita ce ta ba kowa 'yanci da martabar shi. Wagga doka guda ɗaya tilo da Cani ya yi amfani da ita ta hanyar halalta sata, magana aiwatar da wasu mayya-mayyan ayyuka daman ba shi ya kawo su ba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.